Wanda ya kawo insecurity ƙasar nan ya cuce mu. Ku duba ga abin da mai girma gwamnan Maiduguri fa kashe fa 100 billion naira. 100 billion naira a wannan shekara iya security. Kun san cewa wannan 100 billion din, it will go a long way gurin gina gari da empowering da taimaka al'umma da samar da kamfanonuwa na state din da matasan garin za su riƙe kansu. Last time na ga Maiduguri ya posting akan matasan Maiduguri ba sa da aikin yi, sai keke napep, suna ma barin gari. Kun san cewa banda insecurity, although inda ba insecurity ma ana fidda kuɗin a kashe su wani bangaren, amma wannan 100 billion din ba ƙaramin kamfanonuwa ta gina musu ba. Za ta samar musu da wuta tasu standard, za ta gina musu kamfanin da zai boost na IGR ɗinsu, za ta samar wa da matasa sama da 50,000 aiki idan aka samu kamfanin, aka samu wutar lantarki a state ɗin. Amma aikin banza ta ƙare akan wasu tsirarin 'yan iska. Me ku 'yan iska? Kawai ana zaman lafiya, kawai su 'yan ta'adda suka keto. Ko me aka yi musu, ya kamata a ce sun duba makoma da matsala ta state ɗin. Wanda aka yi mashi a zartar da hukunci akan wanda aka yi mashi. Sun hana garin zaman lafiya, zama gaba ɗaya ƙasar ta rikice. To imagine yanzu idan Tinubu zai fitar da abin da yake kashewa, kuna tunanin wannan 100 billion din is enough a raba duk ɗan Maiduguri naira miliyan 1? Idan ba a raba kuwa ba, wannan is even enough a raba duk wanda yake Maiduguri a bashi naira 500,000 biyar. To iya wannan shekara kenan. So a shekarar Zulum ta shekara 7 da to kila ya kashe kusan almost, ba ma ya sani, maybe 700 billion naira. 700 billion naira nan is enough duk ɗan Maiduguri ya samu jarin da zai sana'a. Amma da yanar dai an ba sojoji da 'yan sanda, an siyo makamai, an sai abinci, an raba wa kayan aiki, an sai Hilux, haka kuɗin zai ƙare. Gashi kuma kullum abin ƙara dawowa ba yake. Yanzu fa kullum budget ɗin Najeriya kawai magana yake na security. An wuce ma maganar ma social infrastructures, abubuwan gina gari, samar da abubuwa masu nagarta. Su a ya za a yi kawai ma a zauna lafiya kullum ake. Ko ba ta tsaye ba fa, to maybe budget ɗin kuma kullum zai dinga increasing. Maybe kuma 2026 ɗin ka an ce an kashe almost 150 billion naira duk akan insecurity. To kaga yaushe ne ƙasar da jihar za ta samu ayyukan ci gaba? Yanzu idan ka je Maiduguri, cikin garin Maiduguri, yanda ka san ka shiga garin Abuja. To amma da ka shiga ƙauyuka, zero project, because babu yanda za a yi wani 'yan ta'addar su bari a project din. To da yan mutanen ƙauye sun dawo birni, sai kaga an samu inflow din da ake shigowa da cikin birnin ya yi yawa to the extent birnin kuma ba zai accommodate din su ba. Ga tarin almajirai suna bara, ga tarin zawarawa, abubuwan ba ka gane ba sai kana shiga jihar Maiduguri. To yaushe ne garin zai zo samu ci gaba? Kaga babu rana sai an gama case ɗin wannan insecurity din. To kaga dole mu daga hannu mu tsine duk wanda yake da hannu akan kawo insecurity Najeriya, ba ma Maiduguri ba ki ba, domin ya mai da mu baya. Ya kamata by now a ce Najeriya muna competing da Ghana, ya kamata a ce by now Najeriya muna competing da Egypt, amma wallahi Niger ta fi mu zaman lafiya. A Niger mutum zai ci zai kushe ka zaga Niger ba ga almajiri ba, saboda zaman lafiya zai ba su dama su je su yi noma. To mu buga ƙasar noma fa, duk wani abu da ɗan Najeriya yake nema Allah subhanahu wataala ya bashi. Ƙasar noma ce, mineral resource ne, komai. Amma kawai sai Allah ya ba mu azzaluman shugabanni kuma da rashin zaman lafiya da ya ta'azzara a ƙasar. So al'umma ba za su yi noma, dole ba za a ci abinci ba. So before you know, crime zai yi yawa a gari. Kai, Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu, amma akwai babban matsala.